Bismillahirrahmanirrahim. Amira, babi na biyu.
Na dawo na ji da abin da kike taƙama da lokacin da na zama sa'arki. Amra ta ce ta zabga wa Amira harara, kamar wata sa'ar ta tai waje ko kallon Anne ba ta yi ba. Tana fita Anne ta rufe Amira da faɗa tana, "Amira, ba na son haka, kar ki sake ki jawo min magana har mu bar gidan nan. Me amfanin abin da kika yi yanzu?" Amira bata ce komai ba a daidai lokacin da autar Zinatun ta fito, yarinyar sam bata da kunya, duk da bata fi shekara 12 ba. Ita ma ta sha kwalliya da gwalagwalai da les mai tsada. Ƙawayen Hajiya Zinatun ko sai washe baki suke suna ƙwala mata kiran. "Samha autar Momi, kin yi kyau." Baki ta turo irin na sangartattun yara ta nufi wajen wata da aka jera mata kalolin abinci daban-daban a gabanta. A ɗan zaman da Amira ta yi ta fuskanci yanayin kuɗinka yanayin tarbar da za a yi ma, don masu kuɗin ma da yacce aka tarbe su. Ji ta yi duk ta gaji da zaman, barin gidan kawai take so su yi. Anne ta yi wa magana tana, "Anne, don Allah ki tashi mu tafi, kina kallon ma kallon tarbar da muka fara samu da zuwanmu. Wai har a ce kamar Anty Amra bata san ta gaishe ki ba, kina ta mata magana ta share ki. Ni ban san mai yasa Abba ya matsa mana mu zo ba, bayan ya san daga Hajiyar har yaranta ba mutunci ne da su ba. Tunda har muka zo bai dace mu tafi ba tare da mun ga Hajiyar ba. Ki bari mu jira ta fito. Bari na kira Samha ta kira mana ita." "A'a Anne, kar ki kira mana wancan yarinyar, don wallahi dukan tsiya zan mata idan ta mana rashin kunya." Anne na ƙoƙarin magana wasu 'yan aiki suka fito da faranti cike da nau'ikan abinci da lemu kala-kala. Gaban wata suka ajiye abincin. Ɗayar na ƙoƙarin komawa kicin ɗin Anne ta miƙe ta isa wajenta tana, "Don Allah ki yi wa Hajiya magana ki ce Hannatu ce ta zo matar Sule." 'Yar aikin kanta sai da ta ɗan kare mata kallo kafin ta gyaɗa mata kai. Ta nufi ƙaramin falon da nan aka sauke manya-manyan baƙi, da a tsakiyar su Hajiya Zinatu ta baje, don su ɗin na daban ne, na falo ba su kai su kuɗi ba. 'Yar aikin na isa gabanta ta zube tare da ƙasa da murya, ta sanar mata zuwan su Hanne ɗin. Sai da ta yamutsa fuska ta fara magana tana, "Ita Hannatun ce ta ce ki zo ki ce min ta zo? Na gayyace ta ne? Ka ji mata za ta zo ta bani kunya. Ta ga kalar ta a gidan nan ne? In je ki Rabi, idan ta gaji da zama za ta tafi. Ina ga Alhaji ne ya je ya gayyace su." Rabi miƙewa ta yi ta bar ƙaramin falon. Amira da Anne haka suka yi zaman dirshan suna ta jira, don 'yar aikin bata dawo ta ce musu tana zuwa ba. Amira kuwa sai jera tsaki take yi, don Anne ta hana ta magana. Ganin sun tafi awa ɗaya a zaune kamar ba wanda ma ya san da wanzuwarsu a falon, ya sa Amira ta fara magana tana, "Anne, don Allah don Annabi ki tashi mu tafi. Gudun irin wannan wulaƙancin ya sa na ce miki kar mu zo kika dage sai mun zo. Ga shi mun kusa awa ɗaya a zaune, ba wanda ya bi ta kanmu. Ta san kuma mun zo, fitowar ne kawai ba za ta yi ba." "Ba ki da haƙuri Amira, ba ki ga taro ake ba? Ƙila sallamar mutane take shi ya sa ba ta fito ba. Idan muka tafi yanzu mai aka yi kenan, bayan zuwa muka yi mu yi mata Allah ya sanya alheri." Amira a ba yacce za ta yi ta ja bakinta ta tsuke. Yau banda Anne ce wallahi ba ta ga mai sawa ta yi ko da minti 5 a gidan ba. Ta san Hajiya Zinatun, ta san sun zo, don 'yar aikin ta sanar mata, fitowar ne kawai ba za ta yi ba. Don matan da ke zaune a falon sun fara miƙewa, ɗaya bayan ɗaya suna shiga ƙaramin falon da ke ɗauke da ƙofar gilas. 'Yan aikin kuwa sai kai da kawowa suke yi, suna direwa waɗanda suka zo daga baya abinci, su ko kallo ba su ishe su ba. Ba ƙaramin tsana ta yi wa familin Alhaji Habu ba. Sultana ce ta faɗo mata a rai. Ta ɗan wurga idanunta tana tunanin ko ina ta shiga, don kaf gidan idan akwai wacce take gwada mata mugun tsana Sultana ce, da suke kusan sa'a ɗaya. Kaf gidan ba mai girman kanta da wulaƙanci. Fitowarta daga wani kwarido da ke falon da tsinin takalminta ya sa katse mata tunaninta. Suka haɗa ido da ita. Cingam kawai take taunawa tana yamutsa fuska. Ita ma sanye take da wani uban les mai tsada. Ta sha awarwaron gwal har lokacin kallon juna suke. Kallon da Sultana ke mata na ƙasƙanci ya sa Amira galla mata shegen harara. Ta ja tsaki tare da kau da kanta. Tana addu'a Allah ya sa ta shiga sabgarta ta rama marin da ta mata a baya. Sultana kuwa wani irin murmushin mugunta ta yi, tana mamakin ƙarfin halin Amira, da har take tunanin mai ta taka haka da ta mata irin wannan kallon. Ta bala'in tsanar Amira, tunda ta fi ta komai, bayan ita ɗin ƙasƙantacciya ce. Wajensu ta nufa. Anne kuwa ta saki fuskarta da ta ga Sultana da murmushi a fuskarta. Tana isowa gabansu.
Sanin ba gaisuwa za ta yi ba ya sa ta fara magana tana, Sultana, ina Hajiyar ne? Tun ɗazu muka zo mun tura a mata magana an ce tana zuwa. Sultana sai da ta saki wani irin murmushi ta kama ƙugunta, bayan ta harɗe ƙafarta tana, Eh, tana sallamar manyan baƙi ne da suka zo daga Abuja, kin san dole sai ta sallame su za ta fito. A'a, ya na ga ba a kawo muku abinci ba? Dole ku gaji da jiranta, tunda ba a kawo abinci ba. Bari na sa a kawo muku. Ta hau ƙwalla wa 'yar aikin kiran da ta iso gabanta da sauri. Sultana cikin ba da umarni ta ce ta kalli su Amira ta je ta ɗauko musu abinci. Amira kuwa sosai ta rinƙa tausar zuciyarta wajen ganin ta taushi zuciyarta. Ba ta so ta biye wa zuciyarta da ke ingiza ta akan ta tashi ta kwashe Amira da mari, don ta san duk da biyu take wannan maganar. Ganin so take ta nuna abincin da ba a kawo musu ba ya sa suka gaji da jira, ya sa ta juyo a fusace. Anna kuwa ta yi saurin girgiza mata kai. Amira kuwa ta ƙara kau da kanta, tare da jan wani dogon tsaki, don har hannunta ƙaiƙayi yake yi. Tana addu'ar saukewa Sultana yatsu biyar a fuskarta. Sultana kuwa sai danna wayarta take yi. Ba jimawa sai ga 'yar aikin ta dawo da farantin abinci. Tana ƙoƙarin ajiyewa Sultana ta daka mata tsawa, don abinci mai rai da lafiya ta ɗauko, har da rabin kaza. Musamman ta sa 'yan aikin suka kwaɓa jalof da za su raba wa duk talakawan da suka zo musu gida, don ta bala'in tsanar talaka a rayuwarta, balle da biyu za ta so wulaƙanta Amira idan ta tuna abin da ta mata. Umarni ta ba wa 'yan aikin akan ita ba wannan abincin ta ce mata ta ɗauko ba, ta mayar ta ɗebo wani. Take 'yar aikin ta ɗau haske, ta koma da farantin ta ɗebo jalof ɗin da nama yanka ɗaya da robar zoɓo guda biyu ta kawo. Sultana kuwa cikin murmushi ta sa hannu ta ɗauko abinci ta ajiye a gaban su Amira da robar zoɓon, fuskar ta fal da murmushi tana, ga abinci nan ku ci kafin ta fito. Amira jikinta rawa kawai yake da ta ga irin wulaƙancin da Sultana ke shirin yi musu. Jiki na rawa ta miƙe ta ɗauki robar shinkafan. Kafin Sultana ta ankara Amira ta kifa mata robar a kanta tana huci. Sultana kuwa ta saki wawan ihun ƙona ta da shinkafar ya yi. Amira cikin huci ta ce, talauci ba hauka ba ne ba kin ji ko? Duk da mu talakawa ne mun fi ƙarfin wannan abincin da kika sa aka kawo mana. Sultana hannu ta ɗaga cikin zafin nama don ta kwashe Amira da mari. Ta ji an riƙe mata hannu ta baya. Amira kuwa tsaki ta ja tana, da tsautsayi ya sa kin taɓa ni wallahi da sai kin yi nadamar zuwan ki duniya. Anna, tashi mu tafi. Amira ta ce cikin huci. A daidai lokacin da muryar Hajiya Zinatu ya ratso falon tana, ki zo min har cikin gida ki ƙona min yarinya, ki yi tunanin barin gidan nan salin alin. Kai kuma riƙe mata hannun da kai na menene Amjad? Ka sakar mata hannunta a ɗebo mata abinci ita ma ta kifa mata a kanta. Don wallahi sai Sultana ta rama abin da ta mata, tunda ba ita ta ɗora musu talaucin ba da za ta huce a kanta. Hajiya, bai dace ki ce haka ba, Anna ta ce cikin rawar murya. Amjad kuwa da ransa ya mugun ɓaci da abin da Hajiya Zinatun ta faɗa na goyon bayan abin da Sultana ta yi, ya rufe hannun Sultana yana, Hajiya, wannan wani irin magana kike yi halan? Kin manta yacce muke da su? Tsaki Hajiya Zinatu ta yi ta kalli rabin da jikinta ke rawa tana, ke je ki ɗebo abincin nan ki da kawo min yanzun nan. Wallahi sai Sultana ta rama abin da ta mata. Hajiya, kar ki ce haka. Hannatu, na gayyace ku bikin nan ne? Suleiman duk yacce ya so hana Gwaggo kiran Habun da ya san ba zai taɓa bashi wai gidansa ya zauna na wucin gadi ba, ya san wulaƙanta shi zai yi. Amma Gwaggo haka ta kafe har sai da aka kira Habun da ya shigo yana kaɗa makullin motarsa. Kun gane tana yi ne gaba da baya, kun gane? So can mun yi ne a gaba, yanzu kuma mun dawo baya can inda aka aika kiran shi Habun. Su Hanne na cikin ɗakin Gwaggo da su Amira, Gwaggo kuma na zaune a falo da Sule da ya ƙame a gefe. Ya zauna don ba abin da zai ce Gwaggo zai zuba wa ido, ya ga yacce za su kwashe da Habu. Har yanzu yana jin haushin wulaƙancin da Zinatu ta yi masa zuwan da ya yi. Sallamar da Habun ya yi kawai ya amsa, sam bai yi niyyar miƙa masa hannu ba, amma ganin Gwaggo na zaune ya sa ya ba shi hannu suka yi musabaha. Habun ya samu gefe ya zauna yana, Allah dai ya sa lafiya Gwaggo, don na ga Sule shi ma a gidan nan. Lafiya lau Habu, ba wani abu da yake faruwa. Habu, a burina kullum na ga yarana suna cikin farin ciki, sun taso kuma da haɗin kai da zumunci da zai ɗore har ƙarshen rayuwarsu. Ba abin da ke faranta min rai sama da ganin ku tun bayan da mahaifinku ya rasu. Habu, da kai da Sule da Ibrahim da Kabiru ɗan Bature, dukanku yarana ne, duk ciki ɗaya kuka fito.
Damuwar mutum ɗaya a cikinku damuwata ce, farin cikin mutum ɗaya a cikinku farin cikina ne. Habu, na san kana da kuɗi, Allah ya maka arzikin da kai kanka ka san ba ikonka ko dabararka ba ce ya sa Allah ya zaɓe ka a cikin 'yan uwanka, ya yi maka wannan ni'ima. A cikin yarana, kai Allah ya rufa wa asiri, wanda ina ganin kamar duk mu Allah ya yi wa rufin asirin nan. Ba zan tsaya dogon turanci ba, na daɗe ina ma maganar jari a kan ka ba wa ɗan uwanka, saboda ka san buga-buga yake, sai ka ce min ba ka da shi, ka ɗan ɗora shi a hanyar da zai na samun kuɗi, nan ma ka ce min ba ka da hanya. Na ji ban damu ba, don shi Sule ba rago ba ne, har gobe bai tsaya jiran sai ka ba shi ba, neman na kansa yake yi. A yanzu abin da ya sa na kira ka, rufin gidansa ya fita, kuma gidan na buƙatar gyara a cikin gidajenka ƙananun nan. Ina so ka ba wa Sule guda ɗaya ya zauna, kafin Allah ya hore masa ya gyara nasa gidan, tunda duk arzikinka ka kasa taimaka masa wajen gyara nashi gidan. Habu shiru ya yi ya zuba wa Gwaggo ido, har ta ida maganarta. Sule kuwa kansa na ƙasa bai ce komai ba, don idan har Habun da ya sani ne ba zai iya ba shi aron gida ba, wani ƙaryar zai yanko kamar kuwa ya sani, don Habu magana ya fara yi yana, Gwaggo, wallahi ba wani samu nake ba, ke ma kin sani. Buga-buga nake yi, a kan me zan ƙi yi wa Sule hidima? Ina da niyyar idan na samu kuɗi zan ba shi wani abu dama, amma a yanzu ba ni da kuɗi Gwaggo. Gidan haya kuma da kike magana wallahi duk na siyar da su, na tura kuɗin, don akwai kayan da za a kawo min daga can ƙasar China. Da a ce kafin na siyar ne da gidan ne zan iya ba shi aron gidan, ya zauna har zuwa lokacin da zai gama nashi gidan. Kuma Gwaggo, duk abin da na yi wa nawa ai ban faɗi ba. Murmushi Sule ya yi ya ɗago ya kalle shi ya maida kallonsa kan Gwaggo da ta zuba wa Habu ido, don ta san bai siyar da tagwayen gidan da yake cewa ya ba da hayansu ba, ɗayan ba komai a ciki, ɗayan ne aka kama. Ta san yana da rowa, ba ta san rowar nashi har ya kai haka ba. Girgiza kanta ta yi tana, yanzu kana nufin gidan naka duk ka siyar kenan? Ba ƙarya nake ba Gwaggo. To shi kenan, tunda har ka siyar da gidan naka yanzu abin da za a yi. Sule zai koma gidanka da zama tunda yana da girma. Wannan ɓangaren da baka sa komai ba ka sa a share a goge, gobe za su kwaso kayansu su zauna. Ko shi ma ka siyar da ɓangaren? Gwaggo ta ce ranta a bala'in ɓace, tare da tsare Habu da ido. Sule na ƙoƙarin magana ta daka masa wani mugun tsawa, tana kar ya sake ya yi mata magana. Ta ci gaba da magana tana, tunda a yanzu baka da kuɗin da zaka bashi ya gyara gidansa, gidan da zaka bashi aro ya zauna shi ma ka siyar, to a gidanka zai zauna shi da iyalansa, kuma umarni nake baka, kar na ji kar na gani, ka san dai na san tsarin gidan naka. Sule zai yi rayuwarsa da iyalinsa a cikin gidan har sai Allah ya hore masa ya gyara nashi gidan. A yadda Gwaggo ke huci ya sa Habu kasa magana, don duk abinsa yana shakkar Gwaggo, don arzikin da ya yi bai sa ta yi wani rawar jiki a kansa ba. Idan ya kuskure sai ta masa faɗa. Tun suna yara ma sun fi shakkar ta akan mahaifinsu, don ta fi shi zafi. Bai taɓa kawowa za ta ce masa Sule ya koma gidansa ya zauna ba, da ya bar shi ya zauna a ɗaya daga cikin gidan hayan nasa. Yana ji yana gani ya fito yana, Allah ya kai mu goben, zan sa a gyara ɗakin da za su zauna. Yana fita Sule ya ɗago cikin sanyin murya yana, Gwaggo, ni zan nemo kuɗi na siyi kwanon a satin nan, don Allah ki bar maganar komawa gidan Yaya Habu. Wallahi ba za mu sake a gidan ba. Na san halinsa, na san halin matarsa, Gwaggo wulaƙanta mu zai yi. Na riga da na ba da umarni Sule. Gyara nake so na kawo a tsakaninku. Duk ranar da Habu ya muku kallon banza ka zo ka faɗa min. Ba yacce za a yi ina raye na kawo ido na zuba muku, kuna abin da ranku ke so. Tunda shi ɗin marowaci ne na san hanyar da zan bi da shi. Sule a babu yacce ya iya ya haƙura, don kawai ya yi wa Gwaggo biyayya, amma ya san zaman gidan Habun ba mai yiwuwa ba ne. Hanne kuwa murna kawai take yi don gidan Habun gidan masu kuɗi ne, za ta huta da kwanan fargaba da kwasar ruwa. Gwaggo ce ta sa aka tsinto musu ɗan abin da ba za a rasa ba, ta tasa mai ƙurƙura a gaba suka nufi gidan Habun washegari, don ba wani nisa ne da su ba. Zinatu kuwa kamar ta haukace a lokacin da Habu ke sanar mata dawowa gidansu da Sule zai yi da iyalinsa. Dagewa ta yi a kan ba za ta taɓa yarda ƙaninsa da matarsa har da yara su zo su zaunar mata a gida ba. Ta ya ma za su dawo gidan da zama? Habu kuwa sai tsara ta yake yi, tana rantsuwar ko za su zauna ba a fat ɗin da ke kulle ba, sai dai ƙaramin ɗakin da ke wajen gate. Habu ce mata ya yi, ya yarda amma ta bari sai daga baya sai su tsiro da wata maganar. Kamar za ta fashe a lokacin da Gwaggo ta zo da ƙurƙura ta karɓi ki daga hannunta. Ta buɗe ɗayan fat ɗin ta sa aka shigar da wardrobe da 'yan kayan su Sule a ciki.
Falo ɗaya ne da ɗaki biyu, kicin da banɗaki biyu a kowane ɗaki. Fuska a haɗe Gwaggo ta rufo ƙofar ta isa fat ɗin Zinatu. Da zuwanta ta fara magana tana, "Zinatu, ke kika canza min Habu, ba haka yake ba. Zinatu, ba zan bari ki raba min kan yara ba wallahi. Duk ranar da kika ɗaga kika wulaƙanta Sule da matarsa, a ranar sai na baki mamaki. Kar na ji kar na gani Zinatu. Dan idan har za ki zama silar rabuwar kan yarana, ba abin da zai sa na zama silar mutuwar aurenki. Kin san dai ina da iko da ƙarfin da zan saka Habu ya sake ki. To kar na ji kar na gani." Daga haka Gwaggo ta juya ta bar falon. Zinatu kuwa da ta cika ta yi fam ta hau magana ƙasa-ƙasa tana, "Da ƙafarsu za su bar gidan nan kuwa, ba ki isa ki raba mu ba." Hanne ce kawai take ɗokin komawa gidan su Zinatun, don Sule har ga Allah ba ya son zaman gidan Habun. A bai je neman abu ma wajensa ba yana wulaƙanta shi, ina ga ya koma cikin gidansa ya zauna. Ya san sai abin da ya gani, don Zinatu ba ta da mutunci. Ko Habu bai wulaƙanta shi ba, ya san Zinatu sai ta wulaƙanta su. Gwaggo kuɗin da Habun ke ɗan bata ta ɗauko gaba ɗaya ta ba wa Sule tana, "Yanzu ka je ka siyo muku kayan abinci, kar ma ku tsaya wai neman wani abu a wajensa. Duk ranar da Habu ko Zinatu suka muku wani abu, Sule, ka tabbata ka faɗa min, don kallon Zinatu kawai nake yi. Duk abin da take yi na sani, ba na so na taɓa magana, a ɗauka sa mata ido na yi, don tatsa Habu kawai take yi ita da 'yan uwanta. Kuɗin da Habu yake kashe wa 'yan uwanta ko rabinsa ba ya yi wa nashi 'yan uwan. A baya ba haka Habu yake ba, amma Zinatu ta canza shi gaba ɗaya. Don da ya kashe wa mutum biyar ɗinsa gwara ya zubar. Ko ni na san a babu yacce zai yi yake ba ni kuɗi, don ni ma kaina sanin halinsa ya sa ko ba ni da abu ba na taɓa tambayarsa. Idan ka duba, za ka ga har yanzu ina ƙananan sana'a a cikin gida. Ba na so na ɗora muku nauyina, don na san duk kuna da iyali. Duk wanda ya ɗauko ya bani na karɓa, wanda bai bani ba kuma shi kenan. A yanzu zama kawai za ku yi na wucin gadi, har zuwa lokacin da Allah zai hore ma ka gyara gidanka. Hanne, kar ki sake ki shiga harkar Zinatu, don ni ma na san halinta." Gyaɗa kai Hanne ta yi don ba ta jin za ta aikata wani abu da zai haɗa ta da Zinatun, tunda har sun taimaka musu a kan su zauna a gidansu. Kafin su tafi, Gwaggo ta ɗauko wani ƙaramin rishonta ta ba wa Hanne, a kan su rinƙa sa kalanzir suna girki da shi, tunda kamar ba zai yiwu su rinƙa amfani da itace a gidan Habun ba. Har bakin ƙofa ta raka su, tana kar su sake su ɓoye mata duk abin da ake ciki su faɗa mata. Haka suka baro gidan Hanne na murnar canjin wajen da suka samu, Sule kuma na tunanin canjin da zai na kawo masa ɓacin rai, don ya san dole sai ransa ya ɓaci. A yanzu dagewa zai yi wajen neman kuɗi, yana samun kuɗin kwanon rufin zai fara siya ya rufe gidansa, ya yi daɓen ƙasa na tsakar gidan su koma haka. Kuɗin da Gwaggo ta ba shi ba ƙaramin daɗi ya masa ba, don kayan abinci ya ɗan tsinta musu na kwana biyu, don da zai samu ba abin da zai na fito da su daga ɓangaren nasu, kar ma a ce sun yi ba daidai ba. Makaranta ne kawai zai na fito da su Amira. Ko da suka isa gidan lokacin ana kiraye-kirayen sallar isha'i, sai da suka kusa minti 30 a tsaye suna buga gidan, don babu mai gadi a lokacin. Har Sule ya fara tunanin su koma gidan Gwaggo, don ya san sun san su ne sai sun wulaƙanta su za su buɗe ƙofar. Takun tafiyar da suka jiyo ya sa ya gyara tsayuwarsa. Ana buɗe ƙofar ya ga Habun ne da kansa ya zo ya buɗe ƙofar, fuskarsa a haɗe. Ko magana bai musu ba ya juya ya koma ciki. Sule kuwa haka ya taushi zuciyarsa suka shiga ciki da kayan abincinsu. Ganin bai san wajen da ya ba su su zauna ba ya sa ya hau ƙwallawa Habu kira da ke ta zabga sauri. Fuska a haɗe ya juyo yana kallon Sulen, har ya ƙaraso wajen da yake a tsaye. Sule shi ma cikin haɗa rai ya fara magana. Yana, "Ni fa ba ni na ce Gwaggo ta ma magana ba Yaya Habu. Wallahi a babu yacce zan yi zan zauna a gidanka, kuma insha Allah zaman namu ba mai tsawo ba ne, za mu bar ma gidanka insha Allahu." Sule kenan. "Ka ji na ce maka wani abu kafin ka je ka kai ƙarana wajen Gwaggo, ka ce na hana ka zama? Ni dai ƙazanta ne ba na so, ka faɗa wa matarka gidan nan tsaf yake, kar a zo a lalata min gida. Wancan fat ɗin za ku zauna da makulli a jikin ƙofar." Daga haka Habu ya juya ya bar shi a tsaye. Sule haka ya tsaya har sai da ya ɓace wa ganinsa. Har ga Allah da a ce akwai yacce zai yi ba zai taɓa zama a gidan Habu ba. Gwaggo ɗakunanta biyu, bai san mai yasa ta hana su zauna a can ba. Haka ya koma wajen su Hanne yana addu'ar shi ma Allah ya kawo masa yacce zai yi. Hanne kuwa sai kalle-kalle take tana washe baki, don babu ko fitila a gidansu amma wannan gidan kuwa da haske. Su Amira kuwa sai tsalle suke suna, "Anne kin ga kaza, kin ga kaza," don ba yacce ba ta yi su rinƙa kiranta da Umma ba.
Amma sun saba da kiranta Anne. Ta san Hanne da Sule ke kiranta da shi ya sa su ma suka taso da kiranta da Anne a madadin Hannen.